Firayim Minista Giuseppe Conte na ƙasar Italiya da gwamnatinsa sun shiga tsaka mai wuya sakamakon sabon rikicin siyasa da ya janyo gwamnatin rasa rinjaye da take da shi a majalisar dokoki. Firayim Minista Giuseppe Conte na Italiya ya yi gwagwarmaya bisa iya kare karyewar gwamnatinsa sakamakon rasa goyon baya a ƙaramar majalisar dokoki, bisa matakin sake ƙaddamar da tattalin arziki bayan annobar cutar coronavirus. Ya rasa ƙaramin rinjaye da yake da shi lokacin da wani minista ya koma ɓangaren tsohon Firayim Minista Matteo Renzi. Shi dai Renzi yana shan suka saboda yadda ya nuna neman samun mulki lokacin da ƙasar ke tsaka da annobar coronavirus. Komai ka iya faruwa daga bisani saboda rasa rinjaye da gwamnatin ta Italiya ta yi a cikin majalisar dokoki. Aisha Sa'id Abubakar daga Kano, Randawa Media Concept.
Shakka babu, Hajiya Farida Nura Khalil jarumar mata ce wadda ta ƙware fagen taimakon al'umma, musamman ma marayu da kuma marasa ƙarfi. A Nura Khalil Foundation Empowerment Initiative suna taimakon al'umma da kuma koya ma matasa sana'o'in hannu domin samun damar dogaro da kai, su daina yawon maula ko kuma barace-barace. Duk dai a ƙarƙashin jagorancin gimbiyar mata, wato Hajiya Farida Nura Khalil. Ko da yaushe Katsinawa na jinjina da kuma fatan alkhairi gare ki, mama uwar marayu. Wannan sako ne daga ƙungiyar Hausa Film Producers Katsina.